Farkon lamari irin abubuwan da suka yi na shirin kisan kai, na shirin kaza, na shirin kaza, na shirin kaza, amma kuma ƙarshe da suka samu aka yafe musu har aka nema musu gafara. Saboda haka ashe ba farkon ba, ƙarshen abin da ake so a daren kalla a nan har kullum, kar ka kalli farkonka, kalli ya za ka ƙare, ya za ka ƙare. Shi sa ko a wajen shekaru ake cewa idan shekara ta kama, ba ma shekara ba, ko gari kaga ya waye, Allah ya sa subhanahu wataala ya sa ka waye, to kar ka kalli cewar ka ci nasarar gari ya waye. A'a, kalli ya ka baro jiya, yanzu kuma wunin yau ya zai kare maka. Sai in ya kare maka da kyau ne za ka san ka ci nasara a cikinsa, amma ka kare da sabon Allah baka ci nasara a yini ba. Sannan ice yana daga cikin abin da ya koya, kissa ta koya mana, duk wani imani ya shiga cikin zuciyarsa ya zama mai tsarkake Allah a cikin baki ɗayan lamuransa, to Allah zai tunkuɗe masa kowane irin bala'i da ya tarko masa. In dai kana da imani, kana da wakala ga Allah, to duk bala'i da ya karo ka, Allah subhanahu wataala zai kautar da kai. Kun ga walqad hammadi wa hamma biha, yayi shiri da ita, ita ma laula an ra'a burhana rabbi, ba dai ya ga ƙarfin hujja ubangiji sa da imani da Allah ba, shi ma sai kaɗan ifada. Ashe in kana da imani, albarkacin imanin nan zai kare maka bala'i da yake so ya taba maka imani, ko bala'i da yake taba sai ya taba maka lafiyar jiki, ko bala'i da zai taba maka dukiyarka, ko bala'i da zai taba maka iyalanka. In dai kana da imani, kana da aƙida mai kyau, wannan abu Allah zai riƙa kare maka ta sababin imaninka. Ga Annabi Yusufa ya yi riniya, Allah ce ba dan ya ga hujjar ubangijinsa ba. Ka sa fasar da kun sa fasar da wasu malamai suka yi, shine ƙarfin imaninsa shine hujjar da igani ya ga girman Allah kawai sai ya fasa. To shine aka ɗauka ashe anan kai ma in dai kana da imani, to albarkacin imanin nan naka mai ƙarfi, to zai kare maka abubuwa da yawa na bala'i a imani da lafiya da iyali da dukiya da gurin aiki da gurin sana'a. Sannan kissa ta koya mana cewar komai za ka yi ka fara da abin da ya fi muhimmanci sannan wanda ya fi. Shi kuma a lokacin da aka yi wannan da suka shiga kurkuku tare, ai da suka tambaye shi suka akan mafarki, sai magana rabu da magana mafarki shiga musu da'awa. To a nan abin da ake so a koya mana, in abu ya taso maka wani ya fi muhimmanci, yanzu a yi musu wa'azi, zama masu kaɗaita Allah masu imani, ya fi magana a fasara musu mafarki. Yasa sai ƙyale magana fasara mafarki ya shiga wa'azi, saboda ya fi muhimmanci. To nan ma ana so a koya mana duk abu ne ya taso maka, duba mai fi muhimmanci. Yanzu lokacin la'asar ya yi, to mai muhimmanci zuwa gun tafsiri ko in je in kasa kayana ko in buɗe shagona, mai muhimmanci. To kaga in ka Allah taimake ka sai ka ga to ai tun ba shekara nawa na buɗe shagon nan, shekara nawa, ko wannan minti nawa ne, tsanani awa 1.5. Sannan fa Allah subhanahu wataala ne ya kamu bana, mu gode wa Allah. Ba mu san baɗi ba fa. Kun san a yanzu a nan gun muna da mutane da yawa da bara yanzu muna tare da su a nan, yau suna kabari, yau suna kabari. To kai ma tun da Allah kaga ya baka wannan damar, kakai sakaci da ita, baka sai da Allah zai yi da kai baɗi ba. Saboda haka sai ka mai muhimmanci, haka ake a rayuwa. Wannan shi ne alama kawaye. Sannan yana nuna cewar ya koya mana ya kamata malami ya riƙa ikilasi a kan koyarwarsa, ya riƙa fuskantar Allah duk abin da zai fuskanci Allah, ba da tunanin samun wata alfarma ko wani abu da wasu za su bashi ba. Ana misali da suka kawo duk abin da ya musu, ka duba yadda Annabi Yusuf ya yi wa bayan Allah nan suka tambaye shi, bawan Allah nan musamman da ba shi fassara cewa kai za ka tsira ka koma kan aikinka, amma da zai fita ya ce da shi to ka faɗawa shugaba in ka je cewa ga kana akwai wani mutum gashi gashi gashi, da ya je kawai shiga harkarsa, sai da ta cin musu ta ɓaci.
Zan ta ɓaci, aka zo aka tura shi, ya je, ina zuwa yi masa tambaya kaza kaza, bai ce kai yanzu haka muka yi da kai, kawai bai kula da shi ba, kawai sai ba shi fatawarsa. To shi da suka ce a nan, malami ka riƙa fuskantar Allah a cikin lamarinka, ka kwaikwayi Annabi Yusuf. Ga abin da yi musu amma suka mance da shi, an ci sai da yi shekara 7 bai tuna da shi ba, sai da ran nan fa sarki ya wannan mafarkin. An rasa da Allah ya sa ma a majalisar sarkin an sa masu fassara, ba san ranar fita Annabi Yusuf ba, sai da aka rasa. Sannan ita na au ku tuna ku akwai wani bawan Allah mai gaskiya ne a kurkuku. Sannan ije ina zuwa, malam na zo fatawa kaza kaza, ko uffan bai ce da shi ba. Yace to kun ji ga yadda za ga yadda za ga, bai saurari wancan magana ba, kamar ba su yi ba. Shi sa aka ce kada malami ɗauka ya riƙa fuskantar lamarin sa ga Allah, kai idamu da abin da za a bashi na matsayi a riƙa jinjina masa, algafa ta malam kaza kaza kaza, ko kuma wani abu da za a bashi. A sannan kisa ta koya mana babu laifi mutum ya ba da labarin abin da yake cikin zuciyarsa na babu laifi mutum ya ba da labarin, ya faɗi matsayin kansa, kamar da muka yi tsarkake kansa, ya bayanin darajar kansa idan da maslaha ko da buƙata. Wannan kuma an sani inda ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Wannan ba riya bace, in dai da buƙata da maslaha babu laifi. In kaga akwai buƙata, akwai maslaha, akwai dalili, ka ce ni mutumin kaza ne, inda kaza kaza, ina da digiri na, yanzu ma dai na tafi ina masters ɗina, kaza kaza kaza, kuma ni ina da sana'ata, kuma a gun sana'ata mutumin kirki ne ni. Ka tambaya ka ji ni ba na cin amana, ba na algushi a sana'ata, in awo ne ba na mummuna awo. Don ta kama babu laifi ka faɗa. Kuma a tambaya unguwanmu, ba ni da abokin faɗa, ni kowa in makota na lami lafiya muke zaune da su. To duk in ta kama wannan ba yaban kai ba ne da ake cewa jahilci, ba irinsa ba ne, inda larura. An gane? Da dai sauran abubuwa da kisoshin na suka koyar da yawa. Wannan su ne kaɗan daga ciki da na zaɓo mana. Daga ciki akwai cewar ashe an rasa matsala, an samu matsala a shari'a, aka rasa gane yadda za a yi, to sai a samu shaida. Misali da su kawo a nan, sai mace da miji sai suka yi rigima akan kayan gida, sai suka yi magana akan kayan gida. To alƙali sai i kalli wa fi dacewa da na kowa. Yanzu in aka ga kujera ta zama mata, ya ce tasa ce, ba shaida da za ta nuna tasa ce, to aka zo yanke ya ce gaskiya ta ce. Saboda me? Saboda ta fi dacewa da ita. Ko? Amma ka san ba ta da kuɗi, shi kuma mutum ba abin nan ba ne, akan waya ce, wannan mai zafi, wannan ku fiya wata ce. To sai a ga shi kuma a kalli jarinsa da sauransu, ga wannan sai a ga kamar zai fi dacewa da ita bisa ga ita, sai a hukunci da ita. A nan ina ka gano haka da aka Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya fito a guje ta jari gasa ta baya, aka zo ƙofar sai gashi an kaza kaza kaza, sai mai shahida shahidu min ahliha, sai ya ce a duba in rigarsa ta yanke ta tsage ta baya, to shi ne da gaskiya, ita ce ba ta da gaskiya. In ta gaba ta tsage, to ita ce da gaskiya, shi da ba shi da gaskiya. Kaga wani ai shaida ce karara. Ya jiyo ne ya juya ne ta ja, sai riga ta yage daga baya, amma ya tinkare ta ne sai ta kama rigarsa ta tsaga da gaba, to shi ya tinkare ta. To da haka ake warware abubuwa da yawa. Muna fata abin da muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana, wanda muka yi kuskure Allah da rahamarka ka yafe mana. Tambaya. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya saka da alkhairi. Wata baiwar Allah ta aiko da naira 500, Allah saka mata da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1000, Allah ya saka da alkhairi.
Wani bawan Allah ya ba da ₦1,000, shi ma Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦500, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦1,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah shi ma ya ba da ₦1,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦500, Allah ya saka da alkhairi. Gurin tafsir na maza jiya an sami naira 22,450, Allah saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦2,000, Allah saka da alkhairi. Alhaji Nasiru Isa ya ba da ₦20,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da makaroni guda biyu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦500, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦1,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Sani, eh? Sani Kendo ya ba da ₦2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da, ya aiko da takalmin yara kafa bakwai, Allah saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦5,000, Allah saka masa da alkhairi. Ya aiko da ₦5,000, Allah saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦1,000, Allah saka masa da alkhairi. Abubakar Isa ya ba da ₦500, Allah saka masa da alkhairi. Abba, eh? Abba Ishaqa ya tura ₦5,000, Allah saka masa da alkhairi. Wa? Rabilu Alasan ya tura ₦1,000, Allah saka masa da alkhairi. Suleiman Shu'aibu ya tura ₦300, Allah saka masa da alkhairi. Ibrahim Umar ya tura ₦1,000, Allah saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da ₦1,000, Allah saka masa da alkhairi. Wata baiwar Allah ta aiko da ₦500, Allah ya saka mata da alkhairi. Yau an sami ₦49,250, Allah saka da alkhairi. Jimla asusunmu muna da ₦600,160. 600,000 da naira 16 da naira 40.
16,000 da naira 40.
600,000 da dubu, kasan ban san kuɗi ba. ₦616,000 da naira 40. Allah ya saka da alkhairi. Muna fata Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ka saka kowa da alkhairi. Allah ka taimake mu. Abinda muka yi na daidai muna roƙonka Allah dan rahamar ka taimake mu ka karɓa mana. Wanda muka yi na kuskure Allah muna roƙonka ka yafe mana. Kuma Allah kar ka sa mu sake maimaita kuskure a gaba. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Allah ba da lafiya.